أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawowa ta Almabruk TV. A mun ɗauki tsawon lokaci, still dai muna ɗan ƙara ba da haƙuri akan rashin kawo shirye-shiryenmu da ba ma yi. Akwai abubuwa da muke shiryawa na ci gaba wanda in Allah ya so ya yarda, idan suka zo duka al'umma za su amfana. Amma a takaicen takaitawa, za mu yi bayani akan nau'i da muke da shi na jini, na hawan jini. A taƙaice, hawan jini yana da nau'ika guda biyu: akwai inda yake yin sama, akwai kuma inda yake yin ƙasa. Dalilin da ke sa jini ya hau sama, akwai dalilai wayanda suke na damuwa, akwai dalilai wayanda suke na gado, akwai dalilai wayanda suke na shekaru, akwai dalilai na rashin cin abinci kuma wanda ya kamata mutum ya ci abinci mai kyau ko bai ci ba, akwai dalilai na rashin samun wadataccen bacci. Amma ya fi faruwa wayannan abubuwa da na lissafa ga wayanda suke da sama da shekara 40. Shi kuma magana kan abin da ya shafi jini ya yi ƙasa, shi kuma ya fi faruwa da mutanen da suke ƙasa da shekara 40. Shi kuma abin da ke kawo shi, na farko akwai rashin hutu, rashin wadataccen hutu, rashin wadataccen ruwa a jikin mutum, rashin wadataccen jini a jikin mutum, rashin cin abinci mai kyau da sauran waɗansu abubuwa dangogin wa'innan. Wani hanya ne mutum zai iya bi don ba kanshi kariya idan har ya zamanto bai kasance cikin wannan irin yanayi ba? Ba abu mamaki ba ne kana kallon mahaifiyarka tana ta fama da hawan jini, yau asibiti, gobe asibiti. Kana kallon mahaifinka yana ta fama da hawan jini, yau asibiti, gobe asibiti. Wala Allah kai ne sila, wala Allah wani abu ne dalili, amma dai tabbas akwai abin da ya kawo shi. To kai da kake da ƙarancin shekaru, wani hanya za ka bi? Ke da kike da ƙarancin shekaru, wani hanya za ki bi kafin lokacin da abin da zai zo ya yi attacking ɗinku ku rasa yadda za ku yi, a ce kuma ba maganan waraka, sai dai a ɗaura ka akan magani na kullum kullum? Abu na farko, mutum ya kula da yawan shan gishiri. Abu na biyu, dukkan abin da za ka kwana da shi ka tashi da shi, ka ajiye shi a gefe. Abu na uku, yawan ciye-ciye wayanda suke ba gaira babu dalili da yawan shaye-shaye na babu gaira babu dalili, su ma a ajiye su. Amfani da ƙwayoyi wayanda suke na zamani ba bisa ƙa'ida ba, su ma a yi ƙoƙari a kiyaye su. Shan taba sigari ko kuma yawan shan kofi, shi ma a yi ƙoƙari a rage shi ko a bar shi. Ina magana ga waɗanda suke da ƙarancin shekaru kenan. A haka waɗanda suke da yawancin shekaru suna fama da hawan jini, duka waɗannan abubuwan kuma ba ma za su ma'amalance su ba. Su wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan iya kawowa. A saurare ni, in Allah ya so ya yarda, a cikin shiri na gaba akwai mahimmai na kalmomi gwalagwalai na magunguna, in Allah ya so ya yarda, da zan kawo muku. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.